100,000 ake biyana a aikin goge-goge a Libya. Budurwa mai digiri 'yar Najeriya daga Hajiya Mariya Azare. Wata budurwa 'yar Najeriya wacce ta kammala digirinta ta tafi ƙasar Libya inda ta zama mai goge-goge, ana biyan ta albashin Naira 25,000 a Najeriya. Budurwar ta ce tana alfahari da aikin nata da take yi wanda ake biyan ta zunzurutun kuɗi har Naira 100,000 duk wata. A bidiyon budurwar ta ce tana da digiri kuma tana da buƙatar kuɗi don yin rayuwa mai kyau. Ta sanar da yadda ake biyan ta Naira 25,000 a wata a lokacin da take koyarwa a Najeriya. Ta bayyana yadda take lanƙwashe harshenta da kuma ƙoƙarin inganta Turanci domin tabbatar da cewa a gane cewa digiri ne da ita. Ta sanar da cewa tana koyarwa ajujuwa kusan guda shida reras kamar yadda ta ce, kuma ita take shirya abin da za ta koya wa ɗalibai a kullum, sannan kuma tana shiga ajujuwa kusan guda shida zuwa bakwai. Kazalika sai wata ya ƙare sai a ɗauki Naira 25,000 a bata, wanda ba zai je ko ina ba, wato zai ƙare saboda nauye-nauye da buƙatun rayuwa. Haƙiƙa ƙasar Najeriya ƙasa ce mai abin mamaki, mai kuma abin takaici gami da abin haushi. Duba da cewa idan ka kalli yadda rayuwar matasa take komawa, ta zama koma baya a wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Farko dai ya kamata mu san cewa a ƙasar Afirka Najeriya tana gaba-gaba, wadda ake ce mata uwa ko kuma sarauniyar ƙasashen Afirka. Kuma a ƙasar Afirka ba duk kai ba ko mu ce ba kowace ƙasa ba, irin ɗimbin arziki da Ubangiji ya ba wannan ƙasar ta Najeriya. Domin dai Allah ya ba mu dukkan abin da yake ba duk wasu ƙasashe da suke kira da arzikin ƙasa, to mu kan Allah ya wadata mu da shi. Amma dai abin da za mu iya cewa sai dai a tunanin da yawa daga cikin 'yan Najeriya cewa shugabanni na gari ne muka rasa samu, domin dai Najeriya sun samu kusan 'yancin kai ne. Idan aka duba za a iya cewa da su Brazil a lokacin har da Dubai, amma za a ga cewa yau in ka kalli ƙasar Dubai ko Brazil ba za ka iya kwatanta ta da Najeriya ba. Akwai shekarun da aka faɗi a baya lokacin da ƙasar Saudiya tana da jirgin ta bai fi guda biyu ba, a lokacin da Najeriya tana da jiragen sama sun kai kusan guda shida. Wannan yana tabbatar da cewa wato Najeriya lokacin tana gaba da Saudiya a ci gaba da kuma arziki da shauran al'amuran more rayuwa. Amma yau ka yi abin da ake cewa comparing in ji Bature, ka ɗauko ƙasashen ka haɗa, za ka ga bambancin a fili yake wanda ko makaho yana iya fahimta. To shin me yake faruwa ne? Amma kuma fa a Najeriya nan ne za ka je an samu mai kuɗin Afirka, an samu wanda wato ba a ma san shi a ko'ina ba a duniya, amma fa yana da arzikin da inda zai fito da su lallai kam sai an sa shi a jerin cikin masu kuɗin duniya. Najeriya ma har ta kai ana mamaki, wato wasu ƙasashe kamar na Larabawa da Turawa yadda suke jin labarin ƙasar Najeriya da arzikinta, gani suke kowane ɗan Najeriya mai kuɗi ne kuma yana jin daɗi yana cikin walwala. Ba su san haƙiƙa 'yan Najeriya da yawa suna cikin tashin hankali da baƙin ciki da ƙunci na talauci da kuma wahalar rayuwa ba. Da yawa za ka ga cewa ana ba 'yan Najeriya girma ba don komi ba, don ganin cewa ƙasarsu tana da arziki, amma ba su san arzikin wasu tsiraru ne suka ware kansu suke amfana da su da iyalansu da danginsu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wajibi ne muke faɗawa kanmu gaskiya, domin dai Najeriya ya zama abin da ake kira taron tsintsiya ba shara, domin yawan mu bai amfana mana komi ba. Najeriya ce take da mutane sama da mutum miliyan 200, amma wahalhalun da mutane kaso 90 na ƙasar su ne suke fama da wahalhalu da talauci da ƙuncin rayuwa. Shin wannan wani irin yanayi ne ake ciki? Hakan ta sa matasanmu da yawa masu ƙwaƙwalwa da basira da fikira wato suke tsallakewa barin Najeriya domin neman aiki yadda za su rayu. A Najeriya ne za ka ga aikin da za ka yi kwana 30 a ɗauki 10,000 ko 12,000 ko 15,000 a ɗauka a baka a matsayin albashi. Ga mutum, ga iyali, ga yara, ga rashin lafiya, ga asibiti, kai al'amuran dai ya isa. Ko kai kaɗai aka bari da cikinka da naira 15,000 ko 20 ko 25, kai a wannan zamani da komai ya yi tashin gwauron zabi ya ninka sau huɗu zuwa sau biyar, lallai kam ko da naira 30,000 aka baka, wato haƙiƙa ba za ka iya rayuwa ba. Kar da ku manta cewa mafi ƙarancin albashin Najeriya naira 18,000 ne kafin a ce an ƙara shi ne zuwa naira 30,000, amma da yawa faɗa ne kawai a baki, amma ba a iya biyan 30,000 ɗin, har yanzu dai 18 ɗin ne.